وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa, muna wa juna gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake haɗa mu a wannan wuri mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan birnin Bauchi, a yau 25 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1446 ta hijiran Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 28 kenan ga watan Satumba, shekara ta 2024 miladiya, inda muke karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa, tare da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana katari da karantawa daidai da fahimta daidai da yin aiki da daidai. Muna cikin Suratu Ibrahim alaihi salam. Yau za mu tashi daga aya ta 35, wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
نعم.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
نعم.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
نعم.
إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Allah ya albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana, wa idh qala Ibrahim, ka ambaci lokacin da Annabi Ibrahimu yake addu'a ga Ubangijinsa yana cewa, ko kuma ka tuna lokacin da Annabi Ibrahimu ya ce, rabbi ja'al hadhal balada amina, ya Ubangiji na, ka sa wannan gari ya zama amintacce.
Wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Sannan ya Allah, ka tserar da ni da ni da ‘ya'yana akan kar mu bauta wa gumaka. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Ubangiji na, hakika su gumaka da ababen bauta kuma bayan Allah sun batar da mutane da yawa. Faman, ya Ubangijinmu, ni dai na zaunar da wani ɓangare, wani shashi, wani yanki na zuriyata a wani wadi, a wani kwari, ghairi di zar'in, amma ba wurin da yake karɓar noma ba, inda baitikal muharram, sai dai wurin wuri ne wanda yake inda ɗakinka mai alfarma yake. Na yi haka ne, rabbana liyuqimus sala, ya Ubangijinmu, su godiya gare ka. Waɗannan addu'o'i ne na Annabi Ibrahimu alaihi salam waɗanda mun karanta kwatankwacinsu a cikin Suratul Bakara, da kuma abin da ya wakana tsakaninsa da 'ya'yan har zuwa girmansu. Idan ba ku manta ba, duk mun ambata a cikin Suratul Bakara. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan. Kara fa'idojin da muka ji a cikin Suratul Baqara, shi yasa ya ci gaba da cewa warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama'. Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a. Yake cewa rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Ya Ubangijinmu, kai kana sane da abin da muke ɓoyewa da abin da muke bayyanawa. Wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay, amma shi kuma Allah ba abin da yake buya gare shi, fil ardi wala fis sama, ko a ƙasa ko a sama. Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq. Ina godiya da yabo ga Ubangijin da a cikin tsufa ya mini baiwar samun ‘ya'ya, ga Ismailu ga Ishaq. Inna rabbi la sami'u du'a, hakika Ubangiji na mai jin roƙo ne. Sai ya cika addu'arsa da rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, ka sanya ni in zama mai tsayi da sallah, kuma ka sanya zuriyata ma ta zama mai tsayi da sallah. Ya Allah, ka karɓi addu'ata. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Ubangijin mu, ka gafarta mu, ka gafarta wa iyayena, kuma ka gafarta wa muminai a ranar da hisabi zai tsaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu ambaci lokacin da Annabi Ibrahimu ya ce, ma'anar mu ambata, muhimmancin Annabi Ibrahimu a gare mu ya kai yadda Allah zai ce a ambaci labarinsa. Kuma a wurare da yawa Allah ya yi ta cewa a ambaci Annabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Ibrahim, a cikin Alkur'ani ka ambaci labarin Ibrahim. Kaga in ya ce ka wadhkur, ka ambata, to a nan da ya ce wa id, bi ma'ana wadhkur id, nan ma ka sake ambata bayan ka ambata a can. Ka ambaci yadda ya kasance da mahaifinsa, domin wancan labarin wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya id qala li abihi, labarin tsakaninsa da babansa ne. To a nan kuma labarin tsakaninsa da ubangijinsa ne da zuriyarsa. A cikin Suratul Baqara da nan addu'ar da yayi da kuma labarin yadda ya kasance shi da 'ya'yansa. Wa wasa biha Ibrahimu banihi.
To Allah ya ce ka ambaci yadda Annabi Ibrahim ya mu'amalanci 'ya'yansa da yi musu tarbiya irin ta tauhidi. Sannan a nan kuma ka ambaci yadda Annabi Ibrahim ya yi alaƙa da Ubangijinsa wajen yarda da hukuncinsa da kuma yin addu'a da dogaro gare shi. Shine ya ce wa idh qala Ibrahimu, ka ambaci lokacin da Annabi Ibrahimu ya ce, bi ma'ana wa idh qala da'iyan rabbahu, lokacin da ya ce yana mai addu'a ga Ubangijinsa. Ya ce rabbi ja'al hadhal balada amina, ya Ubangiji na ka sa wannan garin ya zama amintacce. Ya ce hadhal balad, amma a suratul Baqara ya ce hadha baladan amina. Malamai suka ce saboda tun kafin ya zo ya ajiye iyalansa ya zaunar da su, yana tun ƙaro wurin sai ya fara addu'a. Da ya zo ya ga wuri wagegen wuri ne, wadi ne, babu shuke-shuke, babu tsirrai, babu ruwa, ba hanyar abinci, mutane ba sa bin hanyar, ba kowa a wurin. Dajin Allah ne amma na sahara tsakanin duwatsu, ba wanda zai ji daɗin rayuwa a wurin. Amma da umarnin Allah, Allah ce ɗauki iyalanka, wani ɓangare na iyalanka da Hajir da ɗanta, ka je ka ajiye su a wannan wurin. Ya zama kana da gida a Sham inda sauran iyalanka suke, ya zama kuma kana da gida a wato Jaziratul Arab, a wajen Larabawa. Sham ai tushe ne na Banu Isra'ila, nan kuma ana so a samu tushen Larabawa su kafa tushensu, su kuma ya zama mafitarsu daban ne, tunda kai ne uban Banu Isra'ila, kai ne kuma uban Larabawa. Don haka kai wani ɓangare na iyalanka a can, sai zama kana da gida biyu. Da ya zo sai ga wurin ba gidan ba gari, shine zai fara kafa garin. Shi yasa ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan, wannan daji, wannan wagegen fili, Allah ka sa ya zama gari. Shine rabbi ja'al hadha baladan, Allah ka sa nan ya zama gari, kuma garin aminan mai aminci. To bayan ya gama addu'a tun kafin yayi, ya zo ya ajiye su, ya gama, ya cika umarnin Allah da Allah ya ce yayi, ya gina ɗakin Ka'aba, ya gama, kafin ya tafi sai tsaya ya sake yin addu'a. Sai ce rabbi ja'al hadhal balada aminan, wannan garin, kamar yana ji Allah ya karɓi addu'arsa da cewa wurin zai zama gari, ai lokacin ba garin, shi kaɗansa ne. Shi yasa ce askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar, ba mutane ba shuka. To amma ya Allah, wannan garin tunda na kafa ya zama gari, Allah ka sa ya zama gari amintacce. Shi yasa Ibnu Kathir yake cewa abinda zai sa ka gane haka shine siyaƙin. A can babu inda Allah ya faɗi wani aikin da ya riga ya yi a cikin suratu Al-Baqara, amma a nan shi yasa Allah ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawaida a can, yadda daga baya ya zo bayan yayi addu'ar an zo ga abin da ake. Amma a nan da Allah ya ce rabbi ja'al hadhal balada aminan, sai ce rabbi inni askantu, har na riga na ajiye su sun zauna, min zurriyati biwadin ghayri rabbana, sai ce kuma faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, ka sa mutane su riƙa zuwa wurin, zukatansu su karkata su riƙa ƙaunar wurin. Yace kuma alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibar, kaga ya nuna har ya riga ya haifi Isma'ila da Ishaq. Malam Ibnu Kathir ya ce tsakanin Annabi Isma'il da Ishaq shekara 13. An fahimta? Don haka addu'ar da ya yi kuma bayan ya haifi, har ya haifi Ishaqan, bayan ya zo ya ajiye su da wancan addu'ar ta suratul Baqara, to yanzu kuma da ya haifi Ishaqa sai ya sake yin wannan addu'ar ta nan ita kuma, shine alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. To saboda haka Annabi Ibrahimu alayhi salam ya cika umarnin Allah, saboda Annabi Ibrahimu ya sha jarabawa a wurin Allah masu wahala, wanda in ba mutum mai ƙarfin imani irinsa ba, ba zai ci wannan jarabawar ba. Shi yasa Allah da kansa a suratul Baqara Ya ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimat. Allah ya jarrabe shi ne, ya gwada shi da waɗansu kalmomi masu wahalar da ba kowa zai iya ba sai khalilin Allah. Fa atammahunna, duk sai da ya ci. Duk jarabawar da Allah ya masa sai da ya ci. Ɗaya daga cikin jarabawoyinsa masu wahala shine wannan. Lokacin bai taɓa haihuwa ba, sai Allah ya bashi wannan Ismail ɗin. Kuma kafin ya haihu nan sai da ya tsufa, shi yasa ya ce alal kibar. Sannan matarsa kuma dama bakarariya ce, ba taɓa haihuwa ba, shi yasa ta ce a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Ita tsohuwa kuma gata bakarariya, ba taɓa haihuwa ba, miji kuma ya tsufa. Amma ya haifi ɗan, sai aka ce je yanka ɗan. Sannan ya haifi ɗan, sai aka ce ba zai zauna tare da ɗan ba, ya ɗauki matar da ta haifi ɗan da ɗan ya je ajiye su. Yana da buƙatar ɗan nan ya samu sakalci da girma a hannunsa, sai ce ka bar ɗan a daji, kai kuma ka koma. Wannan ai jarabawa ce mai wahala. Kuma matar a bar tausayi ce, domin baiwa tasa ce, sadakarsa ce Hajar, tana buƙatar kulawa da tausayi. Kuma Annabi Ibrahim mai yawan tausayi ne, inna Ibrahima la'awwahun halim, yana da yawan kuka da yawan tausayi, yana da kuma haƙuri. Amma ya zo ya yi abin da Allah ya ce, sai Allah ya ajiye, sai ya ajiye su, sai tashi zai tafi. Ta ce a nan za ka bar mu? Sai shiru kawai ya juya, saboda umarnin Allah ne. Sai ta ce Allahu amaraka bi hada, Allah ne ya umarce ka da kai kawo mu nan? Sai ce mata na'am. Sai ta ce to in dai Allah ne, Allah ba zai tozarta mu ba, je ka. Ko wayawa bai ba, shi ya biyar da Allah ya ce, ita ma ta biyar da Allah ya ce. Shi ke ne ya tafi. Mai haihuwa ce ba, mai jego, ba zanin haihuwa, ba abinci, ba abin sha, ko ruwan sha wanda za ta kurba a bakin ta babu. Amma Allah ya ce tafi ya bar su. Shi kuma saboda cika umarnin Allah sai ya juya. Tana magana abin tausayi, dan yana kuka, amma kowa yawa bai ba, ya tafi abinsa. Ta ce in dai Allah ne, to Allah ba zai tozarta mu ba. Ita ma ta sha imanin gidan annabta. Saboda haka ya juya ya tafi. A wannan wurin ne, kamar yadda muka ba da labari, ta yi ta kewayawa har aka samu ruwan Zamzam. Wannan ruwan shine abin da suka fara sha da shi da ita da yaron, ai da ita da yaron. Kuma Allah ya sa wurin ya zama gari. To bayan yaron ya girma ne fa, Annabi Ibrahim ya ga yaro yanzu zai masa amfani, sai ya mafarki cewa yana yanka yaron. Sai zo yana shawari da ɗan, ya ce inni ara fil manami anni azbahuk, ni a mafarkin ne bacci fa sai ina ganin wai ina yanka ka, ya ne? Sai ce in dai kai mafarki, kai ka san kai annabi ne, ai umarni ne. Sai ce da shi fanzur ma za tara, kai me kake gani ne? Ya ce faf'al ma tu'mar, ya ce je kai abin da aka umarce ka. Ni in Allah yadda zan yi haƙuri in dai wannan ne, tunda Ubangiji ne ya ce. Kaga matar ta bashi haɗin kai, ɗan ya bashi haɗin kai, duk saboda tarbiyar gidan annabta. Tarbiya ce ta asallama wa Allah. Kuma ya ɗauki ɗan, magana ce ba wai ta ayi kawai a ce a tsaya daga nan ba, a'a, sai da aka kai makura wajen jarabawar, har sai da ya kai falamma aslama wa tallahu lil jabin, har sai da ya je ya ajiye shi, ya fuskantar da shi, ya ɗauko wuƙa ya dafa goshinsa, ya haka zai dirza, kafin sai Allah ya ce ya Ibrahim, aka kira shi, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarki. Sai Allah ya ce Isma'il ya tashi. To shi yasa Allah ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, Ibrahimu ya cika. To wannan ɗaya ne da shi yasa Allah ya ce lalle ka ambaci Ibrahim, ya cancanci ka ambace shi. Ai ba haka kawai Allah ya sa Annabi Ibrahim ya zama jago da amfani. Kaga duniya kenan. Aikin addini idan ya zo in ba zaman lafiya ba zai samu nutsuwa a samu a yi shi kake ba. Shi yasa Allah ya ce a nan ij'al hadha balada aminan kafin wajnubni wa baniya. A ko ina aminci ake fara zuwa kafin daga baya a samu nutsuwar addini.
Domin in ba a samu aminci da zaman lafiya ba, addini baya tabbata. Fa idza tuma'nantum fa aqimus sala wa atimmul hajja wal umra. Aka samu rashin zaman lafiya, aikin hajji a hakura, haka Allah ya ce. Famastaysara min alhadi, an kama hanya za a je hajji, an samu ba zaman lafiya a hanya, ba tsaro, ku hakura, ku yi yanka kawai ku koma gida. Hajjin a hakura, sai da zaman lafiya ake yi. Kaga rukunan musulunci kenan, ballantana sauran. Haka sallah, hafizu ala salawati, ku kula da sallah. Amma fa in khiftum, in akwai tsoro, ba zaman lafiya, farijalan aw rukbana, to ba sai an tsaya an kiyaye ta an cika ta ba, a'a, a yi ta rabi da rabi, farijalan, ko ayi ana kan tafiya, aw rukbana, ko ana kan abun hawa. Addini baya cika sai da zaman lafiya, sai da aminci, sai da nutsuwar zuciya, da nutsuwar gangan jiki, da nutsuwar gari, da nutsuwar ƙasa. Shine ya ce wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Wannan addu'ar ta Annabi Ibrahim, malamai suka ce Allah ya amsa masa kadaran wa shar'an. Duk abin da ya roƙa a cikin waɗannan ayoyi duka Allah ya karɓa masa, sai guda ɗaya, shine na ƙarshe kaɗai. Amma dukkan su Allah ya karɓa. Ya ce Allah ka sa wannan gari ya zama amintacce, sai Allah ya amsa. Sauran abubuwan da ya roƙa duka Allah ya amsa, za mu zo mu ji su daga baya. Sai ce Allah ka tseratar da ni da ni da zuriyata akan kar mu bauta wa gumaka. Wa janubni wa baniya, bi ma'ana wa ba'idni. Allah Ubangiji ka nesantar da ni. Waja'alni wa dhurriyyati mujaniban lil asnam. Allah ka sa in yi nesa nesa da gumaka. Sai ce rabbana rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Ubangiji, gumaka sun batar da mutane mafi yawa. Saboda mafi yawan mutane su ne kafiran, masu bautar gumaka su suka fi yawa. Idan an ce gumaka, ba su ne kadai gunki na mutum mutumin da aka sassaka da itace ko da ƙarfe ko na roba ko na wani abin da masu bautar gunki suke bautawa ba. Duk abin da ba Allah ba aka bauta masa ya zama sanam a wurin ka kai, ko da shi a sunansa ba sanam ba ne, ya zama gunkinka. Haka wanda ya banta wa wani mutum ko wani annabi ko wani wanda bai kai matsayin annabi ba a matsayin wali, ko wani wanda bai kai wali ba a matsayin malami, ya riƙe shi kamar Ubangiji, zai iya roƙonsa, zai iya neman buƙata a wurinsa, to wannan ya zama gunkinsa shi. Shi yasa ya ce Allah, gumaka sun batar da mutane da yawa. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. To duk wanda ya bi ni, bi ma'ana faman wafaqani wa ata'ani fi millati hanifan musliman muwahhidan fa innahu minni. Duk wanda ya bi ni, ya dace da abin da nake kai, ya bi addini na, ya karɓi musulunci da imani da tauhidi, to wannan nawa ne. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wanda kuma ya saba mun, wa man khalafa amri wa lam yuti'ni, to fa amruhu ilayka wa innaka antal ghafurur rahim. Wanda kuma bai mun biyayya ba, wannan ba tsakanin ni da shi ba, tsakanin kai da shi, amma kai mai gafara ne. Yana nufi ya fi so a yafe musu sama da a yi musu azaba. Da ya ce wa man asani, bai ce fa innaka shadidul iqab ba, ce wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wanda kuma ya saba mun, to kai ne mai gafara, kai ne mai jin kai. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar. Ya Ubangiji na, Ni dai na zaunar da wani ɓangare na iyalai na. Wannan min din tab'idiyya ce, ba duka iyalansa ya ɗebo ba kenan. Biwadin, a wani wadi ko a wani kwari. Abinda ake nufi da wadi shine al-ardul munkhafidatu bainal jibal, duk wurin da yake ƙasa ne amma yayi gangare ko yayi rami ko yayi kwari a tsakanin duwatsu, wannan shine ake ce wadi. To sai ce, ya Allah, ni na sanya iyalai na gashi a nan, saboda Makka ai tsakanin duwatsu take, a kewaye da duwatsu, kuma Makka ai kamar cikin rami take. Ghairi dhi zar, wurin da baya karɓar shuka. Inda baitikal muharram, a inda ɗakinka mai alfarma yake, a nan na zo na ajiye su. Na yi haka ne rabbana liyuqimus sala, ya Allah, ina so su tsai da sallah ne. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim, bima'ana faj'al quluban nasi tahinnu ilayhim. Allah wa tashtaqu ilaihim, Allah ka sanya zukatan mutane su ji suna sha'awar wurin nan, suna ƙaunar wurin, suna so su zo. Wuri ne wanda ba daɗin zuwa, kowa in ya zo ba zai ji daɗi ba, amma Allah ka sa zukatan mutane su so zuwa wurin. Da kaddara ka sa haka ya zama, kuma a shari'a ma ka sa hakan ya tabbata, sai ya zama an sa mutane su riƙa zuwa, amma a zuciya kuma dama zuciya ma tana son zuwa. Shine faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min thamarat, kuma abin da babu a wurin na kayan abinci Allah ka kawo arzikin shi, la'allahum yashkurun, kai ta ba su har sai sun gode. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, ya Allah kai ba abin da ya buya gare ka, abin da muka yi a bayyane da abin da muka yi a ɓoye duk ka sani. Wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama, babu wani abin da yake buya ga Ubangiji a cikin sama ko a cikin ƙasa. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Allah ba a koya masa komi. Duk abin da ka faɗa Allah ya ji, abin da baka faɗa ba ma Allah ya ji. Ka yi niyan za ka faɗa ka fasa, inda ka faɗan me za ka faɗa Allah ya sani. Shine wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama. Ko menene ba abin da yake buya ga Allah, ko a sama ko a ƙasa. Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq. Godiya ta tabbata ga Allah da Ubangijin da shine ya bani baiwar samun 'ya'ya ga Isma'ilu ga Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a, hakika Ubangiji na a kusa yake yana jin addu'a. Bi ma'ana mujibu du'a, ba wai ji kawai ba, mai karɓa. Shi yasa ya ce wahaba li, har ya riga ya ban, ai ba jin ka ɗaya ba, ya karɓa ne. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ya Allah ka sa in zama mai tsayi da sallah. Ya Allah ka sa da ni da zuriyata mu zama masu tsayi da sallah. Ya roƙi Allah ya bashi tauhidi wa junubni wa baniya, kuma ya roƙi Allah ya sa ya tsaye da sallah. Saboda muwafaka ta addini ba ta tabbatuwa sai in Allah ne ya sa maka hannu. Ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya, Allah ka gafarta mun da ni da iyayena, walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wannan shine abin da na ƙarshe da Allah bai karɓa ba, gafarta wa iyayensa. Aka ce wannan addu'ar Annabi Ibrahimu ya yi ta ne na batun babansa, a inda Allah ya ce tun a cikin suratul Shu'ara, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Shi ya haka ne saboda yayi alkawari cewa zan roƙa maka Allah ya yafe maka. Yace sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To wannan alkawarin da yayin shine Allah madaukakin sarki ya ce ya cika alkawarinsa ne, illa an mau'idatin wa'adaha iya, yayi alkawari cewa zai masa addu'a, shi yasa ya, amma Allah bai karɓa ba.
Yasa Allah ya ce kar ku yi koyi da Annabi Ibrahim wa nan. Allah ya ce duk abin da Annabi Ibrahim ya yi, kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu. Amma can gaba ya ce illa qaula Ibrahim, kar ku yi koyi da Annabi Ibrahimu da ya ce wa babansa Allah ya gafarta masa. Nan kan ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen. Bai halatta ba mutum ya mutu a kafirci kai kuma ka masa addu'a. A'a, kar ka roƙa masa gafara in dai har ka san ya mutu min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ya mutu a kafirci, to ba za ka roƙa masa Allah ba, saboda wannan ta'annuti ne. Allah kuma baya so kayi abin da ka san ba zai yi ba kuma ka ce wai yayi. Allah ya haramta aljanna wa kafirai kuma ya wajabta wuta ga kafirai. To ta yaya zaka ka ce ya fasa wannan? Ka san ba zai fasa ba. To shi yasa ya ce rabbana ighfir li wa liwalidayya. Ya cika wancan alkawarin ne, amma kuma wannan Allah bai karɓa ba. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, a ranar kiyama Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa a filin kiyama. Yana cikin tafiya ya cicibis sai ya gan shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce, baba, kaga da yadda ta kaya, na gaya maka, na gaya maka, na gaya maka, fattabi'ni ahdika, ka bi ni, ni zan shiryar da kai. Baba, la ta'budu shaytan. Baba, inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman. Baba, ka ki ji, ka ki ji, yau gashi. Sai ce, ya Ibrahimu, to yanzu ka gaya mun zambi, yanzu kan na ga gaskiya, gaya mun, gaya mun, gaya mun. Annabi Ibrahim yana cirin ko ya tuna ko ya roƙi Allah ko ya yi yaya, kawai sai ga an turo da wata kugiya ta wuta, sai ta kama shi, ta cafke shi, sai a tafi da shi. Shikenan. Ai alkawarin Allah akan sai ya kona kafirai tabbas ne, Allah ba zai saba wannan ba. Kuma alkawarinsa na cewa ya haramta musu aljanna, wannan ma ba zai fasa ba. Alkawarin da Allah yake fasawa shine wa'idi, amma alkawarin wa'ad Allah baya fasa shi. Alkawarin duk mumine sai sun shiga aljanna, wannan Allah ba zai taɓa fasawa ba. Alkawarin kafirai sai sun shiga wuta, Allah ba zai taɓa fasawa ba. Duk addu'ar ka Allah ba zai fasa sa muminai aljanna ba. Duk addu'ar ka Allah ba zai fasa sa kafirai wuta ba. To amma addu'a tana amfani wa mumini mai laifuffukan da sun kai ya shiga wuta, a fasa sa shi a wutan. Ina fata ana fahimta. Shine wa'idi. Duk mumini komin laifinsa akwai ran da zai shiga aljanna, kuma yana iya da tarin laifin kuma a fasa masa shi a wutan duka, a ce kawai je aljanna kyauta, saboda akwai imani. In ka je da ɗan capital komin karancinsa, to Allah zai cika maka, kai kuma sai ka je. Babban capital ɗin zuwa aljanna, zuwa lahira shine kawai ka je da imani, sauran duka ciko ne. Amma duk wanda ya je babu wannan shaidar, to ba zai taba shiga aljanna ba har abada. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. In dai za su shiga aljanna, to za a iya zira raƙumi ta cikin ƙofar allura ta shiga. Walil mu'minina yawma yaqumul hisab, kuma ka gafarta wa mu'minai ranar da za a tsaida hisabi. To mun yi wannan tafsiri a gurguje ne saboda akwai fa'idoji da yawa. Bari mu ji wanda lokaci zai ba mu dama. Fa'ida ta farko ita ce, jama'a, mu muhimmantar da aminci da zaman lafiya sama da komi a ƙasa, sama da komi a gari, sama da komi a gidanka da iyalanka. Amincinsu da zaman lafiya shine abu na farko, priority a wurin dukkan mutum mai hankali. Duk inda ba a samu aminci da zaman lafiya ba, to babu abin da zai tabbata. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda gwagwarmayar wannan, yasa duk wahalar da aka sha tare da shi aka sha ɗin nan, saboda ya ga an samu zaman lafiya ne a Madina. Tunda Allah ya bashi ya kafa Madina, bai zauna ba har lokacin da ya koma ga Allah. Yau ya fita ya tafi can, gobe ya tafi nan, bai taba zama ya yi shekara ba a yi tafiya tare da shi ba. Duk saboda a samu zaman lafiya, a tsarewa mutane daman da za su yi addini, su kwana lafiya, su tashi lafiya. Ai yaƙin Badar, ai yaƙin Uhud, ai yaƙin Ahzab, ai yaƙin Khaibar, ai yaƙin wane ne, kullum akan hanya yake, a je nan a dawo, a je nan a dawo. Sahabbansa sun kasa bacci, shi ma ya kasa bacci.
To duk mutumin da Allah ya bashi dama zai yi ƙoƙari ya ga cewa wannan priority ɗin na annabawa shi ma shine priority sa, shine tabbatar da mutanen da suke ƙarƙashinsa sun zauna lafiya cikin aminci. Saboda ran ɗan adam, ran ɗan adam in ba a same shi ba, ai ibadar ma ba za ta yi amfani ba. Ba sai da ran ne ake ibada ba? To in baka tsare wa mutane rai ba, ka ce za ka tsare musu addini, me addini? Ta ina za a yi addini idan babu rai? Saboda haka mu mai da hankali akan abin da ya shafi tsaro da samun zaman lafiya da tabbatar da aminci. Shi yasa Annabi Ibrahim farkon addu'arsa kenan. Shi yasa kuma duk addu'ar da ya nema wa Makka na albarka sai da Allah ya bashi. Saboda zaman lafiyan ya tabbata, to sauran ma sai su samu. Wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan. Allah madaukakin sarki da ya ce faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim, sai Allah ya ce mun sanya, mun amsa, Makka ta zama inda zuciyar mutane take so kuma ai ta kaiwa a dawo. Duk wanda ya je yana so ya koma, wanda bai je ba yana so ya je, wanda ya je kuma ya fi wanda bai je ba ma son ya koma. Duk yadda kake son Makka, duk yadda kake so Allah ya kai ka, wallahi wanda ya je ya fi ka so. Shi yasa wani ya kaje yana ce me yasa wani zai koma ba zai biya mun ba, ya fi ka so ya koma shi. Sai ya je 10, kai kuma ka je ɗaya. Duk mutumin addu'a ce ta Annabi Ibrahim, sai zama kadaran a cikin zuciya haka abin yake, wa shar'an haka kuma a shari'a ma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tabi'u bainal hajji wal umra. Duk wanda ya samu dama in ya je hajji ya koma, ku tayi ku tayi, in ya je umra ya koma, ku tayi ku tayi, ku ta maimaitawa. To shine ma'anan abin da Allah ya amsa masa na farko. Na biyu sai Allah ya sa garin ya zama amintacce. Shi yasa Allah ce awalam numakkin lahum haraman aminan awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Su ba za su lura da yadda garin su yana zaune lafiya gefe da gefe kuma ana ta kashe mutane ba, a kama wannan, a yi kidnapping wannan, a kashe wannan, duk sai dai ka je a wani gari, wala ba za ka je a Makka ba. Haka Allah ya sa. Allah ya ce wa man, ko daga waje kake ana rashin zaman lafiya, wa man dakhalahu kana amina, kana shiga ka shiga wurin aminci, ba kuma za ka sake ganin wannan ba. Kuma al'amnu fi nafsi wal mali wal ird, duk wani abu da kake neman a ce kana da amincinsa, da dukiyarka da mutuncinka da lafiyarka da gangan jikinka da ranka, duka sun aminta in ka shiga Makka. Haka Allah ya sa wannan a kaddara. Kuma duk wanda ya nemi Makka da a samu wannan rashin zaman lafiyan zai yaƙi da Allah ne, Allah ne da kansa zai yaƙin, ba sai mutanen Makka sun yi yaƙi ba. Shi yasa a tarihin Makka kaf ba a taɓa samun lokacin da mutanen Makka za su tsare wani waye zai kawo musu matsalan zaman lafiya ba. A'a, sai dai Allah ya faɗan da kansa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Mutumin da ya shirya a lokacin shine super power a duniya fa, Abraha a lokacin. Lokacin da yake mulkin Habasha, a lokacin ita ta ci ƙasashe, har da ƙasashen wani ɓangare na ƙasashen Turai da wani ɓangare na da ƙasashen Afirka da ɓangaren ƙasashen Laraba. Abin da ya rage masa kawai ya ci shine wannan Makka. Kuma lokacin saboda tsananin kasancewarsa super power, duk ƙasashen duniya suna yaƙi da doki ne da raƙumi, shi kuma da giwaye yake yi. Don haka ba a saba ganin irin wannan ba. Ba wani mutum a irin wancan lokacin mai ƙarfi na soji irin wannan. Ya ɗebo rundunarsa kuma aka taso har da shi. Amma ƙarshe faɗan da wa aka yi? Kuma faɗan da Allah galibi in zai iya yi faɗa da waɗansu irin na Ahzab, yakan turo iska ne, ko irin na Adawa da suwaye sai ya turo ruwa ko ya turo, amma wannan tsayiran ababil, tsuntsaye kamar na jiragen yaƙi, suna ɗauko wato yumɓu na aman wuta suna jefa musu a kai. Irin yadda ka san abin da da a lokacin ba a san cewa za a iya yaƙi da wuta a zuba wa mutum a ƙona shi ba, da haka Allah ya sa aka yi wannan yaƙin. Kuma shi ya aiko tsuntsayen suna ɗauke da shi. Kai ka ce a ce jiragen sama ne da suke zuwa suna yawo kuma su zo su jefar da bamabamai, kuma kowanne da nasa bom ɗin a riƙe a jikin tsuntsun, in ya zo zai jefa a kansa. Da haka Allah ya gama da su gaba ɗaya tun kafin ma su shiga haramin Makka. Faj'alahum ka'asfin ma'kul.
Sai suka zama kamar yadda gona in an girbe, an sassare, dabbobi sun shiga sun cinye karmamin. In ka shiga gonar daga baya, bayan an gama rorewa, an gama yanka, dabbobi sun cinye, in ka ga gonar ya take a lokacin, akwai wani sauran abun amfani? To haka Allah ya mai da su. To haka Allah ya yi albarkacin addu'ar Annabi Ibrahim. Sannan Allah ya sa garin ya zama mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan garin Allah Maɗaukakin sarki ya sa mubarakan wa hudan lil alamin, ya zama wuri ne mai albarka. Sannan Allah ya sa wurin kuma ya zama inda ya dace da rayuwar ɗan adam. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-baita al-harama qiyaman lin-nas, bima'ana ma taqumu bihi hayatun nas wa tasluhu bihi hayatuhu. Inda in mutum ya je zai ji daɗin zama, da fa wadi ne fa ghairi dizara, amma wurin ya zama qiyaman lin-nas yanzu. Sannan Allah ya ce duk da cewa ba arziki a wurin, amma yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna, arziki ya riƙa fitowa, duk wanda zai zo ya zo da arzikinsa kuma ya zo ya ajiye a wurin. Kuma duk arzikin da yake garin ku, in ka je Makka sai ka samu akwai irinsa. Ta aka kawo? Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in. Haka Allah ya sanya alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, ba yunwa, ba tsoro. Wannan duka albarkar addu'ar Annabi Ibrahim ne. Fa'ida ta gaba ita ce, wannan yana nuna mana muhimmancin wato mutanen farko da za su kafa gari, su kafa garin da addu'a da neman albarkar Allah. Wani dattijo ya ban wani labari, Allahu alamu bi sihhatihi, dangane da wata addu'a da tsofin malamai da suka kafa garin Bauchi suka yi addu'a a kan wannan garin tun zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo, lokacin da aka zo ba da tuta, da addu'o'in da aka sa a yi a garin. Allahu alam. Amma da yana da kyau duk garin da aka kafa aka yi addu'a, kuma aka samu waɗanda Allah zai iya karɓar addu'a su suka yi addu'a, to addu'an takan yi amfani wa garin, har duk wanda zai zauna a garin sai kaga Allah ya sa ya ci albarkacin wannan addu'ar. Wanda suka yi addu'ar sun tafi, wanda suke cin moriyar addu'ar ba su ma san an yi ba, sai dai su ci cin moriyar ta. Yanzu ƙasar Saudi Arabia dukkanta ba ta zama amintacciya albarkacin addu'a da Annabi Ibrahim na Makka ba? Ai addu'ar ba wa Saudi Arabia ba ne, wa Makka ne kadai. Amma sai gashi ko ina ya ci albarkacinta. Kuma saboda arzikin da Allah ya ce a kawo ɗin, sai Allah ya sa ƙasar ta yi arziki domin a kawo a zo a rinka kashewa a wurin. Babu inda ake kashewa addini kuɗi kamar abin da ake a Saudi Arabia, kowa ya san da wannan. Haka Allah zai kawo arziki, kuma kaga alama babu alamar kuɗin zai ƙare, saboda albarkar arzikin da Allah ya ce zai kawo a wannan wurin, albarkar wannan wuri mai albarka. Sannan abu na gaba shine ana buƙatar mutum ya yi addu'a akan addini. Bayan ka yi addu'a akan zaman lafiya, ka yi addu'a wa iyalanka da kai kanka akan addini. Kaga addinin nan sai da muwafakar Allah ake yin sa. Shi yasa ya ce Allah ka tsare ni kan in yi shirka, wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Duk wanda ya san hadarin shirka zai yi addu'a wa kansa, ya addu'a wa zuriyarsa, ko bayan ya mutu kar a samu mushriki a cikin zuriyarsa. Allah ka tsare ni da ni da zuriyata da ‘ya'yana kar a samu mai bautar gunki, kar a samu wanda zai zama mushriki. Sannan ka yi addu'a wa iyalanka da kanka akan Allah ya baka damar in ka yi tauhidi kuma ka tsaye da sallah, don duk tauhidi baya yiwa sai da tsaye da sallah. Shi yasa ce rabbi ja'alni muqimas sala, kuma askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salah. Idan ya zama hadafinka shine addini, to arziki kuma zai zo cikin sauƙi. Amma hadafinka a rayuwa da kai da iyalanka ba shine ya zaka yi in ka mutu kar 'ya'yanka su tagayyara, menene ka bar musu, yanzu babu gida a wuri kaza, baka saya abu kaza ba. A ka daina damuwa. Babban damuwa ka ita ce kar ka mutu ka bar 'ya'yanka ba sa kan addini, kar ka mutu ka bar 'ya'yanka suna shirka, kar ka mutu ka bar 'ya'yanka ba ilimin addini. Ka Ka damu da matanka da 'ya'yanka su samu karatun addini, su waye akan addini, shine damuwarka. Sauran duk mai sauƙi ne, ka bar wa Allah, Allah zai yi. Annabi Ibrahim addu'a kawai, ya Allah ka kawo arziki, sai ya tafi abinsa. Gashi an yi arzikin, ba su kaɗai suka ci ma, har yanzu mu ma muna ci. Amma shi babban damuwarsa ita ce, Allah ka sa su yi sallah. Ya Allah, na ajiye su ne a nan fa don su yi sallah. Sannan ya juya ya tafi, ya bar musu ko kobo bai ce Allah ka kawo. Ya kawo ko bai kawo ba? Ya kawo. Kullum ina yawan gaya mana jama'a, duk wanda kaga Allah bai bashi ba, bai yi thika da Allah ba ne. Wallahi in ka yi thika da Allah, ka yarda da Allah, kuma ka cire kowa a ciki, wallahi Allah zai maka. Duk wanda kaga har yanzu bai gano wannan ba, yaƙinin zuciyarsa ga Ubangiji ne kawai bai gama kaiwa ba. In dai yaƙinin ka ya kai, shi Allah bai taɓa kunyatar da wani ba, ba zai kunyatar da kai ba. In kuma kaga ka roƙa, ka roƙa ba a baka ba, akwai impediment ne. Ka yi ƙoƙari ka dubi ta ina ne matsalar take, ka cire ta, wallahi Allah zai maka. Amma in dai ba matsala, shikenan. Fiƙa ce da Allah fa kawai ta sa ka zo ka ajiye matarka da ɗanka, tana shayarwa, ko ruwan nono babu za ta shayar da ɗan, kuma ka juya ka tafi kawai saboda Allah ya ce ka kawo su. Ai Allah bai ce in ka kawo su zan kawo abinci ba. Ka san ta cewa rayuwa ba ta yiwa sai da abinci. Don haka tunda Allah ya ce a kawo su, zai kawo abincin. Shikenan, sai ya juya abin sai ya tafi. Warzuqhum, Allah ka ba su, sai ya tafi. Kuma Allah ya ba su. Lokacin da Allah ya ba su yana nan. In za ka roƙi Allah, kar ka roƙi Allah ka ce sai Allah ya maka akan idonka. Kai dai Allah yi, kuma Allah zai. Yaushe Allah zai ba ruwanka. Ka roƙi Allah kana da yaƙini, kuma ka roƙi Allah ka bar shi shine shugaba. Kar ka rinka sa masa lokaci kana to ya har yanzu baka yi ba, a wannan ba naka ba ne, ya kuma ka ban iya kaza, wannan ba naka ba ne. Kai dai ka bar masa iko, ka bar masa iyawa, ka kuma sallama gare shi. Amma ka roƙa akan ba za ka iya ba, kuma duk ba wanda zai iya sai shi. To duk in kaga wani ya maka ma, shi ya sa shi ya maka. Amma in kana roƙon Allah rabi, kuma kana tunanin wane, kuma hankalinka ya fi karkata akan wane, Allah ya sa wane, ba ruwanka da waye Allah zai sa. Kawai ka roƙi Allah shi, shi Allah ya san waye zai sa ya maka. Na fata jama'a mun fahimta. Rabbi ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Allah ka sanya zukatan mutane ta karkata zuwa gare su. Warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Akwai ta fa'ida latifa mai muhimmanci, cewar Annabi Ibrahim, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya Ubangiji, duk wanda ya bi ni nawa ne, wanda kuma ya saba mun kai mai gafara ne. Yana nufi wanda ya bi ni nawa ne, wannan ka mana alkawari. Amma wanda bai bi ni ba, to al'amarinsa gare ka ne. Ya Allah, ina nema ka yafe masa, kai mai gafara ne. Wannan shine ya bambanta da'awar annabawa da da'awar da yawa daga cikin waɗanda ba su san kan gadon da'awa irin ta annabawa ba. Shi yasa a farkon mukaddimar wannan sura muka ce zai karantar da mu ladabin yadda ake da'awa irin ta annabta. Idan kana kiran mutane, ya zama tausayinsu da kake ji yana da alaƙa da lahira ne, ba yana da alaƙa da duniya ba. Alaƙarka da duniya a kansu zai sa ka rinka tuna, to ai wane bai mun kirki ba, wane bai mun kaza ba, wane baya son biyayya, wane yana da kaza, wane ya je yana cewa wannan, duk ba ruwanka. Amma in alaƙarka da lahira ne, zaka ji kowa ma kana so ya samu lahira. Kuma in kai wa mutane da'awa, ya ce fa faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani, wanda ya saba mun, duk da an saba maka, ba a maka daidai ba, amma Allah ka yafe masa. Haka muke wa mutane. Yanzu wanda har zai yi addu'a ya ce wanda ya saba mun Allah ka yafe masa, zai zo don wani ya saba masa kuma ya zo kan mumbari ya zage shi? Inda yana da'awa irin ta annabta, wani zai masa laifi kuma ya zo ya ci mutuncinsa a cikin mutane? Wanda har zai ce ya Allah, wanda ya saba mun ka yafe masa. Amma duk wanda idan wani ya saba masa zai ji haushi ya zo ya rama, wallahi wannan ba da'awar annabta ba ne. Ko kaɗan babu bata. Tausayinka shi zai jawo mutane su soka.
Haka Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wannan aya, ya ce faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sannan ya karanta ta Suratul Ma'ida inda Annabi Isa ya ce in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, in kai musu azaba bayinka ne, zaka iya yanda kake so. In kuma ka yafe musu, bai ce in ka musu azaba sai faɗi wani sunan Allah a wurin ba, sai ce bayinka ne, sai ya koma gare su. Amma da ya zo wajen gafara sai ya faɗi sunan Allah, ya zuga shi, ya masa kirari saboda yana so ya yafe musu ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. To manzon Allah sallallahu da yake ya fi tausayi sama da Annabi Ibrahim, ya fi tausayi sama da Annabi Isa, yana karanta waɗannan ayoyi sai daga hannunsa sai ya fara kuka, sai na ce ummati ummati, ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata. Ka san me Ubangijinmu yayi? Sai Allah ya ce da mala'ika Jibrilu, je ka ga Muhammadu na kuka, je ka tambaye shi me yasa yake kuka, wa rabbuka a'lam, ni na san me yasa yake kuka, amma je ka tambaye shi. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Sai ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce Ubangiji ya ce in tambaye ka, wa huwa a'lam, duk da ya sani, wai me yasa kake kuka? Sai ce al'umma ta na tuna Annabi Ibrahimu ya roke ka, ya roke Allah, Annabi Isa ga abin da ya ce, amma ni balo balo na fito ko ummati ummati, Allah ka ji kan al'ummata. Sai mala'ika Jibrilu ya ce wa Ubangiji ga abin da annabinka ya ce. Sai Allah ya ce wa Jibrilu, je ka gaya wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi ka masa albishir cewa za mu yi maka abin da kake so akan al'ummarka. Inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka, za mu yardar da zuciyarka akan abin da kake so, za mu maka sai ka ji ya ishe ka, wala nasu'uka, kuma ba za mu bakanta maka rai ba. Wannan shine wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai baka har sai ka yarda. Yanzu a cikin al'umman manzan Allah nan ne fa sallallahu alaihi wasallama akwai mu masu sabon nan. A cikin mu wannan al'umman ne fa, a cikin mu akwai masu sabo, akwai masu bid'a, akwai masu wacece, akwai masu abubuwa da yawa, duk muna yi, amma bai ware bai ce ummati ummati. In dai kai ummatul ijaba ne, to ya Allah al'ummata al'ummata. Shi yasa in aka je ranar kiyama za a ce zai ji cewa shi bai gama yarda ba, sai waɗanda ya gansu a cikin wutan nan sai an cire su. Wallahi haka zai ɗauko mala'ika Jibrilu ya ta nunawa wannan ba nawa ne, duk haka za a yi ta ciro su har sai ya ga duk wanda ya ga alamar hasken imani da shi an ciro shi daga wuta kafin ya nutsu ya koma cikin aljanna. To wannan shine tsarin da'awa irin ta annabawa. Kana roƙon, kana addu'a, kana da'awa wa mutane, kana jin tausayin su, ba kana yi kana jin haushin su ba. Kuma galibin mutane da kake musu da'awa zaka samu suna bin ka, wani kuskure yayi. To wannan fa wanda ya saba maka ne fa, wanda ya ya zama dan tawaye, wa man asani, Allah ka yafe masa. To ballantana wanda ya bi ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo duniya har ya bar duniya bai taba zagin kowa ba, ma kana fahishan wala mutafahisha. Har waɗanda suka yi masa laifi ba su yi daidai ba, ba taɓa jin manzon Allah ya zo ya kira sunan mutum balo-balo ya ce wani ya yi kaza ba, sai dai ka ji ya ce ma balu aqwamin, me yasa mutane suke kaza? Saboda dole sai ya gyara kuskuren, amma ba mutumin zai gyara ba, kuskuren zai gyara. Saboda in ka damu da mutumin, in wani daban yana waje wanda shi ma irin laifin zai ce ba da shi ake ba, da wani ake yi. Amma in laifin ne ya dame ka, ya shafi kowa, kai ma ka shiga. Saboda akwai laifin da za ka yi faɗa akai wanda kai ma kana ciki, amma kana fuskantarwa akan wani, to kai ka zama tsarkakakke kenan, kai baka da laifi. Kuma mutane da yawa wanda su inda za a kunce aibin su kare ba zai ci ba, amma duk duniya kowa ba daidai ba ne, sai su ne daidai. Allah ka shiryar da mu. Akwai.
Sauran karatu sai Allah ya kai mu darasi na gaba. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.